Ƙarfe 2:10 ne na sulusin dare. Daidai lokacin wayar da ke yashe a saman durowan gadon Dr. Samiha Sadiq Daura ta ɗauki ruri iyakacin ƙarfinta. Sannu a hankali Dr. Samiha ta yi miƙa lokaci ɗaya gami da salati, ta turo hannunta ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. Cikin muryar bacci take cewa, "Hello." Daga can ɓangaren asibitin Nasarawa, Dr. Magaji ya amsa da gaggawa. "Hello, Dr. SS Daura, Dr. Magaji ne akan waya." Nan da nan ta watsake ta tashi ta zauna da sauri take cewa, "Yaya dai Dr. Magaji, yaya mai jikin nawa?" Dr. Magaji ya amsa da cewa, "A gaskiya mai jikin nan naki tana cikin wani matsanancin hali, wanda na so kada na yanke miki barcinki, amma na yi iyakacin ƙoƙari na ganin na bata dukkanin taimakon da ya dace na bata, amma babu wani ci gaba. Saboda haka ne na yanke shawarar na kira ki." Dr. SS Daura ta numfasa ta ce, "Yanzu a wani hali take, Dr. Magaji?" Dr. Magaji ya ce, "Tana wani ƙazantaccen yanayi ne yanzu, domin gaba ɗaya babu jini a jikinta, duk ya yi ƙasa, ta yi fari sosai." Dr. Samiha ta ce a gaggauce, "Gani nan bisa hanya, amma kafin isowa ta ka ci gaba da ƙoƙarinka a kanta, don baka da buƙatar na sanar da kai cewa na damu da yarinyar nan, ba na ƙaunar wani abu ya ƙara taɓa rayuwarta." Dr. Magaji ya ce, "Babu damuwa dakta, sai kin ƙariso." Gaba ɗaya a tare suka ajiye wayar. Cikin sauri Dr. SS Daura ta sauko daga kan gadonta ta nufi gaban durowa. Sannan akan hankali ta cire doguwar rigar baccin jikinta. Ta ɗauko riga da zani ta sanya gami da ɗora babban hijabinta a kai. Ta miƙa hannu ta ɗauki makullin motar da ke zuba a saman madubi ta fice da sauri. Kai tsaye ɗakin mai mata aiki ta nufa. Rabi tana kwance a kan lafiyayyar katifanta ta yi nisa cikin bacci. Zahiri Dr. SS Daura bata so katse mata barcin nata ba, amma ya za ta yi? Ya zama dole ne. Sau biyu kawai ta kira sunanta Rabi ta wartsake. Ɗaya daga cikin ɗabi'un da ke burge Dr. Samiha kenan. Ba ta da nauyin bacci. "Hajiya," ta kira sunanta. Dr. Samiha ta amsa ta ƙara da cewa, "Rabi, zan tafi asibiti, ki kula don Allah kamar yadda kika saba." Ta kaɗa kai ta ce, "Babu damuwa, Allah ya tsare ya dawo da ke lafiya." "Amin," cewar Dr. Samiha a lokaci ɗaya kuma tana hanzarin fita daga ɗakin nata. Tana fita ta shiga ɗakin babbar 'yarta, wacce ita ke nan mata a rayuwa, wacce kuma ba ta haɗa santa da komai. Ta daɗe tsaye bakin gadon Ihsan tana kallon ta. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 15. A hankali ta sa hannunta ta ƙara gyara mata rufar jikinta gami da shafar gefen fuskarta ɗayan, sannan ta fita zuwa wajen motarta. Sale mai gadi yana jin ƙugin tashin motarta ya yi gaggawar fitowa daga ɗakinsa, domin dai tabbas ya san uwar ɗakinsa ce za ta fita, wanda baya raba ɗaya biyu asibiti za ta, domin idan da sabo da tuni ya saba da yawan fitarta da daddare zuwa asibiti. Gwarzuwa ce abin da take da sadaukar da kanta da take yi, ba duka mutum ba a halayenta na tausayi da imani da rashin ɗaukar rayuwa da zafi suna burge Salim mai gadi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya wage mata gate ɗin gidan. Ta fito da motar tata lokaci ɗaya ta yi ƙasa da gilashin motar ta ce da shi, "Sale, na tafi asibiti, a ci gaba da kula da gida kamar yadda aka saba." Ya rusuna cike da ladabi ya ce da ita, "To Hajiya, Allah ya dawo mana da ke lafiya." Ta amsa da cewa amin. Sannan ta figi motar ta kai tsaye ta nufi asibitin Nasarawa. Zuciyar ta cushe da fargaba da tunanin kada wani abu ya sami yarinyar amanarta, yarinyar da take kallonta tamkar gudan jininta wato Ihsan, domin ko a shekaru ta tabbatar ba za ta wuce tsarar Ihsan ɗin ba. Dr. SS Daura tana isowa Dr. Magaji da sauran nurses ɗin suka bata waje. Hakika Najuwa na cikin jigata, don bata san ma me take yi ba saboda jigata. Gwajin farko Dr. SS Daura ta gano inda matsalar take, wato rashin jini a jikin Najuwa, kamar yadda Dr. Magaji ya yi mata bayani. Don haka ta ba da umarnin a je ɗakin da ake ijiye jini a nemo jini daidai jikin Najuwa, wato group ɗin jikinta.
Amma wani abu mafi dasa tashin hankali ga Dr. SS Daura shine rashin samun jinin da aka yi a ma'ajiyan jinin da aka je. Hankalin Dr. Samiha ya tashi ƙwarai da gaske, tunaninta inda za a samu jinin a wannan daren. Dr. Magaji ya kula ƙwarai da tashin hankalin da ta faɗa, a don haka ya matso kusa da ita a hankali ya ce da ita, "Dr. SS Daura, da akwai kuɗi a hannunki da mun je gidan Dr. Labaran. Baya rasa jinin sayarwa a gidansa." Dr. Samiha ta yi gaggawar tashi ta ce tana kallon Dr. Magaji, "Dr. Labaran ai ya san ni, zai iya bani jini yanzu, zuwa gobe sai na taho masa da kuɗinsa, don Allah hanzarta ka raka ni gidansa." Dr. Magaji ya kaɗa kansa ya ce, "Okay, mu je." Yana gaba tana bin sa a baya har rukunin gidajen ma'aikatan da ke kwatas ɗin asibitin. Sun daɗe a ƙofar gidan Dr. Labaran suna bugawa kafin Dr. Labaran ɗin ya iso, yana tambayar su wane ne. Sai da Dr. Magaji ya yi masa bayani ko su wane ne sannan ya buɗe ƙofar. Ya dogare yana kallon su, Dr. Samiha ta ɗan matso tana yi masa bayanin abin da ya kawo su. Dr. Labaran ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce, "Da farko dai akwai jini, amma zan baki kowane leda ɗaya akan ₦15,000 ne, yaya dai ya yi miki?" Dr. Magaji ya yi sarraf ya ce, "Haba Dr. Labaran, taimako fa za ka yi, amma ai ka cika kuɗin." Dr. Labaran ya ce, "To shi kenan, tun da na cika kuɗin kuna iya neman wani wajen, ni zan koma." Sanin da Dr. Samiha ta yi ma Dr. Labaran na son kuɗinsa ya sa ta amshe maganar da cewa, "Ba matsala, kawo mana leda guda biyu, zuwa gobe da safe idan na fito zan taho maka da 30,000 ɗinka, na gode." Ba tare da ya ce mata komai ba ya saki murfin ƙofar ya koma cikin gidan. Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da ledar jini guda biyu ya miƙa ma Dr. Samiha. Yana faɗin, "Goben dai ki cika min alƙawari." Ta ce, "Kada ka damu, insha Allahu, na gode." Ba tare da ya ƙara tufa komai ba ya mai da ƙofar ya rufe. Dr. Magaji ya saki tsaki ya ce, "Kai, son kuɗin Dr. Labaran ya yi yawa, nan ma don yana ganin girman ki ne, amma da ba yadda zai yi ya baki bashi ba nan da zuwa safe." Dr. Samiha ta yi ɗan murmushi ta ce, "Babu komai, tunda dai mun samu biyan buƙatanmu." Sun dawo sun tadda jikin Najuwa ya ƙara rikicewa, sai fisge-fisge take yi. Hakan ya tayar ma Dr. Samiha hankali domin tana fargaban kada fisge-fisgen da take yi ya ja sanadiyar ɓallewan jinin jikinta. Don haka nan da nan ta ɗaura mata ƙarin jinin gami da yi mata allurar bacci domin a samu ta daina yin fisge-fisgen. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa barci ya yi awon gaba da ita, jinin da aka ɗaura mata kuma ya ci gaba da samun muhallin zama a jikinta. Ta nutsu cikin barci. Kyawun fuskanta ya ƙara fitowa, sai dai tsananin rama a jikinta da fuskarta, domin hatta fuskarta duk ƙasusuwa sun fito. Yarinya ce santaleliya wance idan ta sami kulawa ba ƙaramin kyawun sura za ta yi ba. Sai dai da gani ko ba a faɗa ba, rayuwar da ta taso ciki rayuwa ce ta tsananin talauci da raɗaɗin babu da rashin samun 'yancin rayuwar da kowane yaro yake kwaɗayin samu a rayuwansa. Dr. Samiha ta sami gefen gado ta zauna tana ci gaba da kallonta. Hakanan tun ganinta da yarinyar nan da farko, tausayin halin da take ciki ya dasa mata ƙaunarta. Bata taɓa manta ranar da ta fara ganin Najuwa ba. Ranar wata Litinin ce tana tsaida motarta. Najuwa na faɗuwa warwas tamkar matacciya. Mahaifiyarta ta zube a gabanta tana rusar kururuwar neman ɗauki. Da sauri Dr. Samiha ta ƙarasa fitowa daga cikin motar. Sanye take cikin kayan aikinta, wato farare sol na likitoci wanda suke amsarta suna matuƙar yi mata kyau. Ta dafa Najuwa tana tambayar mahaifiyar tata abin da ya same ta. Cikin kuka matar ta amsa, "Sunana Barira." Ta ɗago tana kallon Dr. Samiha. Ganinta da kayan aikin likita ya sa ta ɗan sami nutsuwa. Ta ce, "Likita, Najuwa ita kenan mun a duniya. Ba ni da komai, ba ni da kowa idan ba ita ba. Ita ce sanyin idaniyata. Ta samu lalura a cikin mahaifarta wanda mun zo asibitin nan ya fi a ƙirga. Hasali ma nan wajen muke kwana, amma saboda ba mu da shi, ba mu da mai taimaka mana, babu wanda ya saurare mu. Ba ma barci, ba ni da kuɗin da za mu dinga cin abinci.
Kullum cikin yunwa nake, ita lalurar da take ciki ma ko abinci bata damu da shi ba. Ya za mu yi, wa zai taimaka mana? Babu, ina ji ina gani Najuwa za ta mutu a gabana, ba ni da yadda zan yi. Tausayi da imanin Dr. Samiha ya yunƙuro, idanuwanta suka cika da ƙwalla, ta ɗaga mata hannu tana cewa, "Ya isa haka, cicciɓo ta mu tafi." Cikin rawan jiki Barira ta tattagi Najuwa, duk da yarinyar za ta kai shekara 15 haka ta sunkuce ta, domin dai idan ka ga yadda yarinyar ta tsumare ta rame ta kuma kankance sai ka ce bata fi shekara 7 ba saboda tsananin ramarta. Ofis ɗin Dr. Samihan suka nufa. Kayan aikinta kawai ta ajiye a saman tebur, ta fita ta kira nurse suka gungura Najuwa a saman keke. Barira da Dr. Samiha suna bin su a baya har wajen yin hoto. Ganin dakta ce da kanta ya sa ba a ɓata lokaci ba wajen yin hoton Najuwa. Wa iyazu billahi. Hakika Dr. Samiha ta gigita da ganin abin da ya ja wa Najuwa faɗawa matsanancin hali irin wannan. Wata halitta ce mai ƙarfi mai kama da ƙwallo, ita ce ta rufe bakin mahaifarta tsam. Sannan ya shiga tsiro da wani abu mai kama da fatar tumbi tamkar ƙuraje a jikinsa, kuma zuƙar ruwa yake kamar yadda ciwo ke zuƙar ruwansa. Ya riga ya yi girma sosai, cikin kowane lokaci matuƙar ba a yi aikin an cire ba tana iya rasa rayuwarta. Lallai kam tana buƙatar taimako cikin gaggawa. Daga wajen hoton Dr. Samiha wajen likitoci 'yan uwanta ta nufa da sakamakon gwajin hoton mahaifar Najuwa. Take aka bata gado, aka ɗaura mata ruwa da sauran ƙananan taimakon da za su iya bata a wannan lokacin. Sannan daga bisani aka kira Barira ofis. Likitoci sun kai huɗu duk har da Dr. Samiha na biyar. Sannan suka saka Barira a gaba suna ta yi mata faɗa kan don me sai da cuta ta ci ta cinye za ta kawo ta asibiti. Ita dai Dr. Samiha da yake ta san matsalar babu ce yasa bata tofa komai ba har suka gama faɗansu. Barira haƙuri kawai take badawa, bata yi musu wani bayanin dalilin rashin ganin likitansu da sauri ba. Dr. Barau ya gama rubutu a jikin wata takarda ya ninke ya miƙa wa Barira ya ce, "Ki je ki kawo ₦70,000 za a yi mata aiki gobe, ki yi hanzarin nemowa domin ceto rayuwar 'yarki." Barira ta fiddo idanuwa waje, tashin hankalinta ya fito sosai, nan da nan ta ƙara fita hayyacinta, cikin rawar harshe take maimaita cewa, 70,000. Ta miƙa hannu a sanyaye ta karɓi takardan cikin sanyin jiki da tsananin tashin hankali. Ta miƙe tana sharan hawayen da bata san sanda ya fito mata ba ta fita. A yayin da Dr. Samiha ta raka ta da ido, ita ma zuciyarta tana yi mata tambayar inda Barira za ta samo waɗannan zunzurutun kuɗin, wacce take neman kuɗin da za ta sayi abinci ta ci, wacce sutura ma ba ta da shi, don gaba ɗaya zanin jikinta ma a kece yake. Ina za ta nemo kuɗi har ₦70,000 domin yi wa 'yarta aiki, abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Barira ta fita cikin tsuma da rashin sanin madafa, ta nufi ɗakin da aka kwantar da Najuwa. Ko motsi ba ta yi, dirshan ta zauna a kan gado tana aikin rusar kuka. Ya zan yi da rayuwata? Ta daɗe a haka kafin ta tashi tana yi wa Najuwa wani irin kallo mai kama da kallon ƙarshe. Sannan ta shafi saman kanta gami da ajiye wata doguwar ajiyar zuciya ta runtse idanuwanta. Domin ji take yi kamar za ta rabu da rayuwarta. Da haka ta fice daga ɗakin tana gauraye hanya. A ganin Barira wannan lokacin duk duniya babu wanda ya kai ta faɗawa cikin tsananin kunci da tashin hankali. Wanda ji take yi gara ma mutuwarta da wannan baƙar rayuwar fallasan rashi da matsatsin rayuwa. Tana damƙe da takardar da likita ya bata har zuwa bakin gate ɗin asibitin, inda ta tsaya tana yi wa asibitin wani irin kallo wanda ban san irinsa ba, illa dai idanuwanta na ƙunshe da tsantsar tsanar asibitin ne. Wajen ɗan sandan da ke bakin gate ɗin ƙofar asibitin ta tsaya, domin idan da sabo To ana iya cewa ɗan sandan nan ya saba da Barira saboda tsananin tsaban sintirin da take yi a asibitin, don wani lokaci ma har taimaka mata yake yi da abincin da za ta ci. Barira, ba kya gajiya da kuka ko? Ki dinga haƙuri, domin ina ganin babu abin da kukan zai miki da shi kansa sintirin da kike yi a asibitin, domin kin san babu likitan da zai saurare ki. Ba ki da bayani a hannunki. Ɗan sandan nan ya numfasa yana ci gaba da kallonta, sannan ya ci gaba da cewa, ni a tunanina da fita kika yi kina neman taimako a wajen bayan Allah, sai ki ga watakila kin dace, tunda har yanzu akwai ragowar masu imani. Barira ta goge hawayenta tana kallonsa ta ce, tunaninmu ya zo ɗaya wallahi, domin yanzu haka na yi dace na haɗu da wata likita mai karamci, kirki da sanin darajar mutane. Ta yi min hanyar har an ba wa Najuwa gado, amma kuma ta ce na je na nemo ₦70,000 domin yi mata aiki, sai dai ba zai yiwu ba don ba ni da su, ba ni da kuma hanyar su, ba ni kuma da mai zauna min da Najuwa na je na nemo taimako, don haka na bar ta a gadon asibitin nan zan tafi, idan da rabonta tashi. To, idan babu rabo Allah ya ji kanta, amma ina neman taimakonka, ka taimaka kafin tafiyata. Cikin tausayawa ɗan sandan ya ce, wani taimako kike nema ne wajena? Barira ta ce, wasiƙa nake son ka rubuta min zuwa ga likitan da ta taimaka mini. Ɗan sandan ya ce, haba, don wannan ai babu matsala, babu damuwa, ina zuwa. Ya wuce zuwa ɗakin da suke ajiye kayansu, ya fiddo littafi da biro, ya janyo kujera ya zauna, ya ɗago ya dube ta, ya ce, ina jinki, me za a rubuta mata? Sannu a hankali Barira ta shiga faɗa masa abin da take son ya gaya ma Dr. Samiha, yana rubutawa har ya gama, daga nan ya ninke ya miƙa mata. Ta girgiza kai ta ce, ina son ka ƙara taimakona, zo ka gani. Ya miƙe yana bin ta a baya har gaban motar Dr. Samiha, ta nuna motar ta ce, don Allah idan mai motar nan ta fito, ka yi ƙoƙari ka ba ta takardar nan. Ya kaɗa kansa ya ce, ai motar Dr. SS Daura ce, ba ta da matsala, zan ba ta insha Allahu. Ta ce, to na gode, Allah ya ƙaddara saduwarmu. Ya saki baki yana kallonta har ta juya cikin matsanancin tashin hankali. Ta fice daga gate ɗin asibitin. Ɗan sandan ya jijjiga kai ya ce, kai, al'umma na cikin talauci, anya shugabannin ƙasa na so su gama da duniya lafiya kuwa? Domin dai yanzu ko mutuwa na ji wata yi fa, shugabanni suna da kamasho a kai, lallai akwai kallo a gobe kiyama. Ko da yake wani malami ya ce, to ma wa za ka kalla bayan kai ma kana ta kanka ne. Aini ko shugaban masai ba na so a bani, balle shugaban jama'a, tunda kowa ya hau sai ya kwatanta nashi rashin imanin. Allah dai ya samu dace. Ya taka a hankali ya koma wajen zamansa, ya zauna yana juya takardar Barira, zuciyarsa na ci gaba da tausaya mata. Ga Dr. SS Daura kuwa, wannan ranar kaf ta makala makanta tunanin Najuwa da mahaifiyarta Barira. Hakan ya tilasta mata zuwa ga Najuwa da mahaifiyarta don ta ji yadda za a yi ta samo kuɗin da aka buƙata, amma Najuwa kaɗai ta tadda akan gadon, ita ma har zuwa lokacin idanuwanta a rufe suke. Ta daɗe a tsaye tana kallon yadda yarinyar ta ƙara ƙanƙancewa. Daga bisani ta dawo ofis ɗinta, haka ta yi ta sintirin zuwa wajen Najuwa, amma har lokacin tashinta ya yi ba ta ga mahaifiyar Najuwa ba. Ko ina ta shiga? Oho, ta tambayi kanta, ta kuma ba kanta amsa. A gajiye ta fito ta shiga motarta domin tafiya gida. Daidai gate ɗan sandan nan ya tsaida ta. Bayan sun gaisa ne ya miƙa mata takardan, ta karɓa tana neman ƙarin bayani ya ce, mahaifiyar Najuwa ne ta ce na baki. Da sauri ta ce, don Allah ina take? Ya girgiza kai ya ce, gaskiya ban sani ba wallahi, domin rabona da ita tun da rana da za ta bar asibitin nan. Ta kaɗa kai ta ce, to na gode, sai da safe. Ya ce, to Allah ya tsare. Ta amsa da cewa amin. Daga nan ta ja motar ta zuwa gida. Kasancewar ta ƙosa ta ga abin da takardar Barira ta ƙunsa, yasa tana isa gida ko kayanta bata cire ba ta buɗe takardan. Ganin rubutun yana da yawa Ya sa ta ce bari ta ajiye takardan. Sai da ta kammala wanka, ta ci abinci, ta kammala ta kintsa kanta, sannan ta dawo kan takardar Barira ta buɗe ta fara karanta shi cikin nutsuwa. Likita, iya tsawon shekaru 3 da na yi ina gararan ba da yawo domin neman tsira da rayuwata da ‘'yata Najuwa, ban taɓa katarin haɗuwa da ɗan adam da ya dube ni da idon rahama ba sai ke. Kin taimake ni a lokacin da kowa ya kau da kai a gare ni. Allah ya biya ki, Allah ya sa ki fi haka, Allah ya raya miki zuri'arki, ya fitar da ke daga kowane irin kunci na rayuwa. Najuwa ita ke nan ‘'yata a duniya bayan gobara da ta lashe min rayukan ‘ya'yana har huɗu duka maza. Ni mazauniyar garin Jibiya ce. Na taso cikin rayuwar maraici gaba da baya da kuma nuna kau da kai da tsana daga 'yan uwana da muke 'yan uba, kasancewar ni kaɗai ce uwata ta haife ni. Bayan rasuwar mahaifina sai na zama saniyar ware a wajen 'yan uwana, ba ruwansu da ni, sun fitar da ni zakka har zuwa aurena. Shi ma nan dangin mijina ba sa ƙaunata. Cikin tsananin rashi da talauci na ci gaba da rayuwa a gidan mijina har Allah ya azurta ni da haihuwar 'ya'ya 5 da mijina. Ranan nan kwatsam na je raka Najuwa ban ɗaki da daddare, na bar a ci balbal da yake ana iska ne. Ga shanya na yi na hatsin da nake zuwa kala a gona, sai na tsaya ina kwashewa. Najuwa kuma tana ban ɗaki, ashe wannan a ci balbal ɗin iskar windo ta tuntsire ta, ta faɗa kan katifar da mai gidana ke kai. Gefe kuma shimfiɗan yara na ce guda huɗu, ni dai ban ankara ba ne kawai sai na fara jiyo kururuwan mijina yana a kawo agaji wuta. A gigice na zagaya na ga gaba ɗaya ɗakin ya kama da wuta gadan-gadan. Take na fita da gudu ina rusa kururuwar neman agaji. Na yi matuƙar sa'a mutane suka dinga ɓarkowa gidanmu. Ana ƙoƙarin kashe wutar. Ni ko zuwa lokacin duk na fita hayyacina na gigice. A taƙaice dai ‘ya'yana uku take suka rasu, mai gidana kuwa da sauran yaro na ɗaya sai da suka kwana sannan su ma suka ce gagarinku. Daga nan fa danginsa suka yi mini ca, ƙarshe ma cewa suka yi ni ce ma na ƙona mijina da ‘ya'yana don taƙamar na nuna ma duniya cewa ni munguwa ce ta ƙarshe. Ba su yarda ko ta kaba na gama ba suka kore ni daga gidan, kace-kace muka yi, na nufi gidanmu, nan ma ‘yan uwana suka taka mini birki kan cewa ban da wajen zama a gidan nan, don su ma babu mamaki in babbaka su da daddare tunda ba na ƙaunar su. Saboda tsabar rashin adalci na mutane, kowa ya ɗauke ni a baki, sharrin da aka yi mini ya bi ni ya kama ni, ƙarshe ma cewa aka yi na sayi maita ne. Babu wanda ya yi min adalci, domin dai ya za a yi uwa ta haifi ɗa a matsayin garkuwanta a ce na ƙona su. Ko mijina da shi kaɗai ke ƙaunata a duniya a ce shi ma na ƙona shi. A tunanina ko daga gidan mahaukata na fito ba zan iya yin haka ba, ba ma zai yiwu ba. Da baƙin ciki da tashin hankali da ya addabe ni, ya zamana ba ni da wajen da zan sa haƙarƙarina na kwanta, ni da ‘yata mun zama abin ƙyama, domin cewa aka yi abin da ya sa ban ƙona Najuwa ba wai saboda mace ce zan iya neman kuɗi da ita. To, da na fara jin hakan ne sai na yi tunanin kada su gurɓata mini rayuwar ‘yata su ɓata mata tarihi, don ƙarshe idan ta tasa su kira ta karuwa. Sai na zargawa karena igiya, na bar garin Jibiya da ni da Najuwa, wacce na sha alwashin zan ba ta tarbiyya ta gari. Garin Katsina na fara sauka, nan ma na yi ɗan aikin wanke-wanke da shara a gidan wasu masu kuɗi. A wannan lokacin ne Najuwa ta haɗu da wannan lalurar da take ciki. Rana tsaka hajiyan da nake mata aiki ta sallame ni ba laifin zaune balle na tsaye. Haƙƙina ma da ƙyar ta raba ta bani rabi. Daga nan ne na yo nan garin Kano, shi ma a gidan wata mai kuɗi na zauna. Na bautu ni da Najuwa da aikin gida, haka zalika kullum Najuwa na cikin ciwo, amma matar nan bata taɓa tunanin ta taimaka mini ta kai Najuwa asibiti ba.
Sai ta ce kuɗin aiki na ba zai isa a kai ta asibiti ba. Da na ga hajiyan nan ta maida ni kamar wata baiwa, ga rashin kyautatawa da ba ta yi mana. Hakanan na nemi sallama, nan ma da kuɗi na ƙalilan na tsira, wanda kai tsaye asibitin Nasarawa na kai ta. To a nan ne muka san lalura gare ta a mahaifarta. Daga nan na ci gaba da buga-buga, ciwon Najuwa na yin gaba. Daga ƙarshe shine shiga zuwa asibitin Nasarawa, kasancewar ban da wajen kwana yasa na mai da harabar asibitin nan wajen kwana na. Ina neman taimako ga, amma babu wanda ya dube ni da idanuwar rahama sai ke. Don haka ni ma na ga ya dace ki san ko ni wace ce, ba zan iya ɓoye miki komai ba, domin haka ne za ki ƙara sanin daga Najuwa har ni babu mai gata, rayuwa kawai muke yi tamkar rayuwar tsuntsaye da ba su da sheƙa. Najuwa ce ta rage min, to ita ma yanzu na cire rai da ita, domin kuɗin da aka buƙata ko hanyar 500 ba ni da ita, ballantana hanyar 70,000. Don haka na tafi neman taimako ko zan dace, sai dai ke ma ina neman taimako daga gurinki guda ɗaya. Don Allah ga Najuwa nan, na bar ta a ƙarƙashin kulawar amanarki. Na san amana tana da wuya, amma na yarda da ke. Na san za ki iya taimakon da nake nema, shine idan Najuwa ta cika kafin dawowata, ki taimaka ki rufe min ita kamar yadda addininmu ya tanada. Idan kuma ta ci gaba da rayuwa kafin dawowata, wanda shine mawuyaci, duk da rayuwa ba a hannuna take ba, ina roƙonki da ki ci gaba da kula min da ita har dawowata don darajar annabin tsira sallallahu alaihi wasallama. Ki taimake ni, ki taimake ni a lokacin mutuwar Najuwa da rayuwarta. Ta haka ne ke ma Allah zai ƙara taimakonki. Na gode, Allah ya biya ki, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, amin. Daga Barira. To masu sauraronmu, domin jin yadda wannan littafi zai kasance, mai sauraro biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habibu Abubakar Imam.